Cewa Barau bai wannan ba, kai a matsayin ka na
A kai ɗan siyasa ne, kuma ka ce a makon da ya gabata kuna tare da Barau ɗin nan.
Sati na biyu da ya wuce ina tare da shi a
Da shi Ramat, watakila ka san abubuwan da suke faruwa a ƙarƙashin ƙasa.
To wannan ko dai na san wani wani ban sani ba, amma duk mutumin da yake Kano ya samu mukami, wallahi Barau ina ƙoƙari iga cewa ya taka rawa. Ka je ka tambayi Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo lokacin da za a tantance shi. Da kansa ibu gwamma ya ce, "Kwamanda, ka ce na gode abin da Barau ya mini, ban taɓa tunanin zai mun haka ba, Allah ya saka masa da alheri, kaza kaza." Shi ya gaya mini kuma na faɗa Barau, kuma kowa ya ga irin goyon bayan da i bashi a Sanat, sannan ko ya ga irin goyon bayan da ya ba Mariya a lokacin da ake tantance ta a minista. Ai ba aikin Ganduje bane.
Amma ga ana zargin kuma da hannunsa wajen cire shi Tijjani Gwarzo Abdullahi.
Tijjani Gwarzo, Allah ne Ubangiji ya kawo ƙarshen mulkinsa kawai, kuma babu wannan Allah zai kawo ƙarshen mulkinsa in matsa ko da da minti ɗaya, ƙarya ne. Kamar idan kwana yi ƙare, ba wannan ya sai ƙara maka ko minti ɗaya. Haka lokacinsa ya yi, Allah kuma ya kawo, kuma ata sai ya shiga wannan lissafin. Amma magana in an ce da Barau, magana gaskiya, idan an ce da Barau dole ne a zargi Barau, saboda ana ganin yaron ata yaron Barau ne, shi nema masa ma wannan kujerar da yake kai kafin ya zama minista. Amma na dai duk abin da na yarda da shi, abin da Allah ya ba wannan ya isa ya cire shi, kamar inda Allah ya Barau, ko su Ganduje suna so ko ba sa so, zai zama gwamnan Kano da yarda Allah.
Cikin waɗancan fa zarge-zarge har da wai yadda ya ƙoƙarin ganin ɗan majalisar Bichi Abba Bichi bai samu wannan kwamiti da yake kai a yanzu na kwamitin kasafi da tsare-tsare na majalisar wakilai ba.
Wallahi duk sharri ne, ƙarya ne. Shi mai girma ɗan majalisar tarayya Abubakar Kabiru Abubakar ya san gudunmuwar da Barau ya bayar kan ya zama ciyaman na kwamiti na appropriation. Ya fi kowa sanin wace irin gudunmuwa Barau ya bayar. Barau ba shi da mugunta, Barau ba shi da ƙyashi, kuma duk mukamin da za ka bayar a ƙasar nan na kwamiti ko wani abu, ai bai kai irin mukamin da Allah ya ba Barau ba. Yanzu Allah isaka wa mai girma Baffa Babba Ɗan Agundi da alheri. Jiya ike tona asirin wannan abun, an zo wajensa dan aiwa Barau wannan sharri. Ya ce shi ba da shi ba, kuma Allah isaka masa da alheri. Haka sarkin dawaki babba, shi isa sarkin dawaki mai tuta ya gagara mahaifinsu kenan, baya munafunci, dan nehu ne. To haka shi ma Baffa ya gaji ubansa. Su suka zo suka fara neman haɗin kansa, ya ce a'a, ni ba zan yarda a yi wa mutum sharri dan bana goyon bayansa ba. Babu shakka ni bana goyon bayan Barau a takarar gwamnansa, ina goyon bayan Nasiru tare da shi da Murtala Sule Garo. Amma ba zan yarda a zo a ci mutuncinsa ko a yi masa sharri ko wani abu, ni ba zan yarda da wannan.
Haka Baffan ya gaya mu.
Haka Baffan, yanzu ma akwai maganar Baffan da ita za a buɗe mun wannan abin don mutane kar su zama an bar su cikin jahilci. Da maganar Baffan za a buɗe mun wannan hirar tawa da zan yi.
Saka maka za a yi a cikin shirin?
Sa mun za a yi a cikin shirin, a cire shirin da yake na farko, sai an cire shi an sa shi, domin abin da ya sa so mutane su fahimta wannan makircin da ake wa Barau da cewar wallahi ba zai tasiri ba. Kuma su abin da ya sa yanzu hankalin yan Kwankwasiyya ya tashi saboda Barau ya ce zai tsaya takara. Babu wanda zai rugurguza su a cikin awa 8, wallahi sai mai girma sanata.
Ai ita ma APC kana akwai rikici in haka ne.
A'a, wannan rikicin APC Kano zancen banza ne. Ni abin da yake damuna a ce muna da rikici tare da talakawa masu jefa ƙuri'a, shi yake damuna. Amma da an ce ana rikici da shugabanni, wallahi ba a damuna. Allah ya saka Abdullahi Abbas da alheri, dan sarki jikan sarki. Yau na yabe shi ba dan wani abu ba, saboda ya ce sun riga sun tsufa, a bar wa matasa riƙon jama'iyyar APC, don haka dukkan su sauka za su yi. Wannan adalci ne da Abdullahi Abbas ya yi, kuma wallahi kayi halin mai girma Abbas mahaifinka, saboda mutumin kirki ne, baya kama karya. Amma ni abin da nake roƙon jam'iyya idan ta tashi a board of trustee, a sa Abdullahi Abbas shine chairman, ba dan wani abu ba, saboda martanin da za a ringa mayarwa da su Kwankwaso ba mai iyawa idan ba Abdullahi Abbas.
Wato yana da nasa amfani kenan.
Yana da nasa amfani wallahi.
Amma yaushe ya ce wai sun yi girman da yanzu za su koma gefe su bawa matasa?
Kwanaki wallahi ya faɗa ce duk matasa za a bar wa shugabanci, kowa sai ya sauka, kuma gaskiya ne.
Har shi ɗin?
Har shi ɗin gaba ɗaya kansa ya faɗa.
Don haka muna yaba masa ƙwarai da gaske, amma idan an tashi a ba ciyaman na Board of Trustee. Ni ina ganin shawara ce nake barwa. Abdullahi Abba, Allah ya saka maka da alheri. Ban taɓa tunanin kana da wannan tunanin haka na alheri ba. Kaga kenan ya ce APC za ta zama sabuwar APC a Kano. Kuma duk masu gaba da mai girma Barau Jibrin sun yi aikin banza, ba za su hana Allah ya ikonsa a kan.
To amma komanda, wasu suna